Ta rubuto takarda take cewa, "Malam, barka da wannan lokaci. Ni ɗaliba ce a makarantar poli, amma na yi diploma." Ta ce, "Amma yau mahaifina ko mahaifana sun ce nan da sati 2 in kawo musu mijin aure. Malam, yaya zan yi?" Wannan kuma to bari bar wannan ɗin in gama da wannan. Kun ji ai tambayar ko? Yarinya ce budurwa, ta yi bayani, ta yi karatu, har ta yi poli, har ta yi diploma, amma mahaifanta sun ce mata nan da sati 2 ta kawo mijin aure. Da yake mijin auren yalan bello ne, zuwa ake aje a sayo shi a kasuwa a kawo shi. Wannan magana akwai ganganci a ciki wallahi, ba daidai ba ne. Kuma wannan ya sa da yawa ya sa wasu iyayen suke jefa 'ya'yansu suna shiga cikin hali na ɓarna. Kuma yanzu haka karkatona ba mamaki uban nan, iyayen nan su suka hana yarinyar nan ta yi aure tun lokacin da take yarinya, ta gama ɗan sakandarenta, tana da 'yar abin sha'awa da ɗan shekarunta ƙanana, ana neman ta, suka hana ta sai ta yi boko. Yanzu gashi ta zo ta yi bokon, ta yi poli ɗin, ta yi yar diploma tata, ba aikin yi, ba miji aure. Ba mamaki iyayen ne suka ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatunta. Yanzu wataƙila gashi ta yi karatun ba mijin auren. Ni abin da na sani, da yawa da yawa daga cikin 'yan mata, da yawa daga cikinsu sun fi faddala aure in dai sun samu mijin da za su aura, in dai sun samu wanda suke so, wanda ya musu, sun fi yadda su yi auren su su ci gaba da karatun suna da aure. Amma akwai iyayen da suna da aƙida, yarsu, ɗiyarsu ba za ta je ta yi aure ba sai ta gama kwali na digiri ko masta ko kaza ko kaza ko kaza. Wasu ma miliyoyin kuɗi ake biya musu tafi ƙasar waje su ci abinci, su girma, su yi karatun. Kuma ita yarinya budurwa, mun sha gaya muku, amana muna gaya muku, tana da lokacinta. Yara 'yan matan nan suna da ɗan lokacinsu da suke yayinsu, a samu a sallame su a wannan lokacin. Idan yarinya budurwa ta wuce wannan shekarun da aka saba, ta tsallaka ta shiga wasu shekaru, to auren da ita yana da wahala, kuma samun wanda ake so yana da wahala. Galiban sun fi farin jini da karɓuwa in suna da shekara 17, 18, 19, 20, 21, 22. A irin waɗannan shekarun sun fi kasuwa, sun fi karɓuwa. Idan suka tsallaka 25, 26, 27, to sai al'amura fa sun fara nisa kuma. Al'amura sun fara nisa. Kwanan nan wani ya bugo min waya daga ƙasar waje ne, daga wata ƙasa ya bugo min. Ɗan mai ɗan dama dama ne, amma fa dattijo ne. Akaram kalla, aure nake buƙata zai yi wallahi. Na ce to yaya aka yi? Ce wallahi budurwa nake so, ya shekara 17 dai an samu, 17, 18. Ka ji fa, ya tara shekara wajen kusan 40 da wani abu, yana neman 50. Amma wai kaji wai so yake wai a sama masa wai budurwa amma mai hankali ya shekara 17, 18. Wato kaga wannan in ka kuskura ka kawo masa yar 27, 28, 30, bai zai karɓa ba. Tsoho ne fa tukub tukub da shi ne wajen shekara, yana da mata wajen guda nawa. Subhanallah, ba haramun yayi ba, amma dai akwai zarmewa, akwai zarmewa. So anan abin da nake so da iyaye, ku taimaki 'ya'yanku su yi aure a lokacin da suke buƙatar su yi aure. Kuma na sha faɗa ana maimaita, in ni uba ne ina da ra'ayin 'yata ta karatu, wanda zai aure ta sai ka ce masa, wane, ina son in Allah ya kaddara aka yi muku aure lafiya, ka sa ta a makaranta ta ci gaba da karatu, ka ci gaba da kulawa da karatunta. A'a, bai zai iya ba, in kana da wani abu na tallafi da zaka taimaka masa, dan yarka ce bata fita daga yarka ba, dan tallafa mata ita ɗin, ka rinka tura mata taimako, ɗan kuɗin registration ne, ɗan kuɗin mota ne, ɗan kuɗin abinci ne, ɗan hand out ne, tunda kana sha'awar ta yi karatu, mijin ya bata dama, tana zuwa tana karatunta, tana kula da tarbiyyar 'ya'yanta, kai ka tallafa. Ya fi mutunci, ya fi kima akan ku turke 'ya'yanku lokacin auren su yayi, 'yan matan nan sun girma, sun cika ido, Sun zama fitina a cikin unguwa, sun zama fitina ku kanku a gidajenku. Duk yarinya in ta girma ta balaga, ta girma ɗin nan, ba ta da daɗin gani a gida. Uba so yake sallame ta kai ta gidan mijinta, dan za ta takura wa uwarta. To amma mutanenmu ba su fiye ganewa ba. Yanzu ga wannan baiwa Allah an zo an haɗa ta, an ce mata ta je nan da sati 2. Dan Allah wannan an yi mata adalci? To ya za ni ban san ya za a yi ta samo mijin nan ba. Ya za a yi ta samo mijin nan? Zuwa za ta je ta ƙaƙabo wani, ta je ta ce zo sai ka fito? To mu kaddara wataƙila ko tana ai wannan tambayar da ta yi ya nuna ba ta da samarin ne. Don idan da tana da samarin wadatattu yalwatattu, aka ce nan da sati 2 ta fito da wani, ai ba za ta rubuto wani takarda ta ce mata ta ce ya za ta yi ba. Da ce mana za ta yi tana da samari sun mata yawa, an ce nan da sati 2 ta fito, wa za ta zaɓa, tana da mai kaza, tana da mai kaza, babu ne. Kuma in wani ya isa yana da buƙata ya kawo sunansa a bayar a gani in ba sai ku ta damu mu da kabbara, amma ba ku san aure. Wallahi da gaske ne, ba magana wasa ba. Kuma ka lura da wani abu guda, ina ba ku shawara, waɗannan yaran 'yan matan da Allah ya karkato da su suna zuwa makaranta suna sauraron wa'azi, wallahi jari ne a gare ku ku aure su. Tunda har tana da ƙoƙari a irin wannan zamani ta haƙura da abubuwan da 'yan mata suke yi, ta zo ta zauna a makaranta ta ji karatu duk sati, har ma ta rubuto takarda ta aiko ta ce ya za ta yi. Kun ga ta muku bayani, tana da ɗan abin ɗan diploman ta wallahi. Ba igiya jike ba ne, ba wanda zaka je kai ta mama da kuɗin jam da kuɗin kai ta zurubcin kai ta makaranta ba ne ba. Da diplomanta da ƙarfi ƙarfinta. To kurma yana tambaya wai shekara ta nawa, kaji kurma ma yana tambaya. Da kaji mala, kaji kuraman nan ko? La haula wala quwwata. To sai ta rubuto. Malam, kaga yadda duniya ta kai ko? Kurma ne fa amma tambaya yake wai shekarar ta nawa. La haula wala quwwata illa billah.